Makarantar Madina 2 ta birnin Walam na cikin jihar Tillabéri na daga cikin jerin makarantun ceton ilimin 'ya'yan 'yan gudun hijira waɗanda gwamnatin ƙasar ta Nijar ta tanada a bisa tallafin hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya irin su UNDP da OCHA. Ɗalibai 'yan gudun hijira sama da 700 ne dai, maza da mata, waɗanda suka tsero daga garuruwansu na asali ke ci gaba da karatunsu a wannan makaranta.
Yaran da ubanninsu sun ka zo da su ba su ga zuwa école, sai gwamnati ta ce a buɗe centre de regroupement na biyu. Shine an ka buɗe. Yanzu yaran na akwai musunan da an ka yi former, malaman da an ka yi an ka ba horo. Yanzu su ne ga ɗauka yaran nan, suna ga éduquer su.
Ɗaliban wannan makaranta na cike da azamar karatu da kuma burin yin nasara a rayuwarsu.
Ina so idan na girma in zama babban mutum, minister ko president.
Aya kan zuru.
Yanzu dai ana taimaka mana muna karatu, amma muna buƙatar a ƙara yawan malamai da abinci da kuma ruwan sha.
Se ŋwaaro girmuwa om tattarir se haraiga.
Malaman da ke koyarwa a irin wannan makaranta dai malamai ne waɗanda aka baiwa horo na musamman.
Descendre, il va descendre, il va descendre, il va descendre. C'est bien. Ah ah. Maintenant, qu'est-ce qu'il reste? Ah ah. Rotation de main. Main. Très bien. Rotez bien.
Matsalar su kawai yaƙin nan ne da suka gano in nan shine ya tada musu hankali, amma mu kuma ƙoƙarin muke yi mu gani hankalinsu ya kwanta, sun yi karatu da inda suka tsaya nan mu samu mu tada su su zama wata rana su ma abin ƙwarai.
Sai dai duk da nasarar da ake samu wajen karantar da waɗannan yara, wasu daga cikin malaman na ganin akwai waɗansu gyare-gyare da shirin ceton ilimin 'ya'yan 'yan gudun hijirar ke buƙata idan ana son ya fi yin tasiri.
To lalle yara na ƙoƙari, partenaire na ƙoƙari, gwamnati kuma suna ƙoƙari. Amma duk da haka nan suna da buƙatar tallafi sosai, surtout na wurin abinci, tunda abincin sau guda suke samu ga wuni.
Wasu alƙalumman ƙididdiga na ma'aikatan ilimi na ƙasar Nijar sun bayyana cewa makarantu 888 ne dai, daga ciki 844 na firamare, 34 na sakandare, matsalar tsaro ta tilasta rufe su a faɗin ƙasar ta Nijar, inda ɗalibai 73,012 suka daina zuwa makaranta. Amma yanzu haka akwai irin waɗannan cibiyoyi na ceton ilimin 'ya'yan 'yan gudun hijira na musamman guda 131 da aka buɗe a jihohin Difa, Tillabéri, Maraɗi, Tawa masu fama da matsalar tsaro a ƙasar ta Nijar, inda ɗalibai 47,347 ke ci gaba da yin karatu.